Akwai waɗanda daga cikinsu babu ƙoƙarin da ba su yi ba na su kifar da wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu. Don haka suna tunanin cewa in ba an kawar da ni a wannan minista nike na tsaro ba inda nike, inda ake waɗannan bincike-binciken, to buƙatar su ba za ta biya ba.
Karamin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawalle, ya sake bayyana matsayinsa kan zarge-zargen da ake yi masa na yin alaka da shugabannin 'yan bindiga. Matawalle ya ce waɗannan zarge-zarge ba su da tushe balle makama, yana mai cewa masu neman kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne ke yaɗa su domin ba sa son nasarar shugaban a zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa.
Ai duk wanga abu da ake yi magana ce ta 2027. Ya za a yi a hana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dawa takarar shugaban ƙasa? Ya za a yi duk wani wanda ababba wanda an san yana da wani abu da yake iya taka rawar gani a ga an kau da shi kafin wannan lokaci domin buƙatar su ta. Sannan yawancinsu, kamar da na faɗa ma, akwai waɗanda yanzu haka EFCC tana biye da su saboda akwai kuɗaɗen da aka gano an kai tracing na daga cikin waɗannan mutane da ke wannan abubuwa, inda sun ka ɗauki nauyin yadda za a kifar da gwamnati. Kuma duk sun san da cewa wajena ne ake waɗannan bincike-bincike, don suna ƙoƙari ta kowace hanya ya za a yi. Saboda su yanzu ko nawa suna iya kashewa su ga cewa wannan abun da ake bincike ba za a ci nasara a kan shi ba, ko kuma su ɗauke hankalina ga wannan binciken da muke yi na tabbatar da cewa an gurfanar da duk wani ɓata gari da wanda bai son Najeriya ta zauna lafiya. Shi ne suke yi, ba wai kakka daɗa kakka ƙara. Ya za a yi a ce shugaban ƙasa ya kunya a arewa? Ya za a yi tunda ai kaga 'yan arewa kalilan ne, mutane da yawa arewa suna tare da shugaban ƙasa, amma su wanda ba su tare da shugaban ƙasa duk wanda abu su ne ke yi, 'yan arewa wanda ba su son ta kowace hanya su ga cewa ya kai wannan lokaci, su ga cewa gwamnati ba ta ɗore ba ta Bola Ahmed.
A cewar Matawalle, a lokacin da yake kan gwamna, manufarsa ita ce kare rayukan jama'a da rage tashin hankali, ba wai yin hulɗa da 'yan ta'adda domin cimma wata riba ba.
Ni ne gwamna da farko da ne rantsuwa da Allah a matsayin ina musulmi, ni rantsuwa da Allah da Qur'ani gaban al'umma cewa idan ina da hannu ko na san da abun da aka yi ko kuma da sani na ake duk abun da ake na cutar da al'umma ko kashe al'umma ko kashe mutane ko ɗauke dukiyoyinsu, nace kada Allah shi bani lamuni wata takarda. Kuma har gobe ina akan wannan matsayin. Don haka na yi lokacin in ka tuna na ƙalubalanci duk wanda zai hitowa takarar gwamnan jihar Zamfara ya yi wannan rantsuwa. Ina son ka sani duk wani kwamishina na jihar Zamfara da ba mukami kai ko kansila sai da ya ɗauki Alƙur'ani ya yi rantsuwa da cewa bai da hannu, ba za a yi amfani da shi ba, kuma ba zai sa kai ne ga wannan harkar ta'addanci ba. Malaman da ke wannan ke ba mutane Ƙur'ani, Malam Abubakar Fari, yana nan Zamfara, yana nan raye, sai a kirawo shi a tambaye shi. Ni kirawo sarakuna, Sarkin Gumi yana nan kusa gare ni a wannan zaman, ina da bidiyon. Duka waɗannan waɗanda sun ka yarda da su zamna lahiya sai da ni ba su Alƙur'ani gaban al'umma suka yi rantsuwa. A wannan lokacin ina tuna akwai wani mutum guda wanda aka ce ma Mai Daji, daga ƙasar Zurmi yake. Ya yi ta kwane-kwane ya kasa rantsuwa. Wurin nan sai da an ka tilasta shi rantsuwa cewa ba zai koma sata ba. Daga cikin su waɗanda sun kai rantsuwan nan suka koma suka yi sata, to an kashe su. Wasu kuma mutuwa suka yi, wasu tsawa ta kashe su. A sai a tambayi mutanen Zamfara.
Matawalle ya nuni da cewa masu zargin sa da laifukan tsaro na amfani da labaran ƙarya da yaudara domin lalata masa suna da kuma shirin gwamnatin Tinubu. Yana mai kira ga 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan kan irin waɗannan labarai na ƙanzan kurege da ke yawo a shafukan sada zumunta. Wannan martani na Matawalle ya sake tayar da muhawara kan rawar da tsofaffin shugabanni suke takawa, musamman ma a fagen yaƙi da ta'addanci da kuma yadda siyasa ke shiga cikin batutuwan tsaro a Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.